بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda ya saba zo muku kai tsaye daga wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Har yanzu dai muna nan a cikin wannan maudu'i mai magana akan wato zagi a mahanga ta musulunci. Sai dai bahasi ya riga ya miƙa ga masu bibiyar mu, masu kallon masu girma, cewa malam ya shiga cikin wato ɗauko mana abin da ya shafi wato tarihi na yadda wasu daga cikin magabata, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka rayu da irin abubuwan da suka wakana tsakankanin su, ta yadda za mu iya tantancewa shin wannan abubuwan, musamman da ake tuhumar Shi'a da 'yan Shi'a cewa suna zagin sahabbai, shin wannan abin ya inganta, haka ɗin ne suke yi koko ba haka ba ne ba? Shin su sabon ma ya saka rayu? Don haka za mu koma ga malam domin insha Allah mai zama mun amfana daga bahasosin da ya shirya mana. Akar makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To akar makalla, kusan ina ganin yau zan ba ku dama kai tsaye mu shiga, musamman mun dan samu jinkiri yau sosan gaske.
To masha Allah. Na'am, muna godiya sosai.
Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidil akbar wal qamar al anwar shafi'il muznibina yawmal faza'il akbar wa malazil khaifina fil mahshar sahibil hawdi wal minbar rasuli rabbil alamin الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم المصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da ya sake dawo da mu a wannan wuri, a wannan mahalli na Alwilaya TV Hausa, a inda muke tunasar da kawunanmu ko kuma muke wato karantar da kawunanmu game da abin da ya shafi shi wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Muna nan a cikin maudu'u wanda yake da alaƙa da wato zagi a mahanga ta musulunci. Kuma kamar yadda muka sha faɗa a zamamaki da suka gabata, kuma ba za mu gushe muna faɗa face sai mun faɗa insha Allahul azim cewa shi wannan bahasi muhimmi ne, yana da muhimmancin gaske a duniyar mu ta musulunci. Ko ba komai, mu musulmi ne, mu 'yan al'ummar manzo ne Muhammad Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. So duk wanda yake musulmi, so kaga ai daga cikin abin da yake wato ɗabi'a, dole ya binciki tarihin addininsa, dole ya binciki kuma me ake cewa menene kundin tsarin rayuwarsa ya zartar masa akai, shine wato Alkur'ani. Dole ya binciki misali a tarihi ko kuma sira na wato annabinsa ko kuma manzansa ko kuma wanda yake wato a matsayin imami a bayan shi wato manzo ɗin, domin ya zamana ya san haƙiƙanin menene wato tarihi ya gudana a zamanin su waɗannan bayan Allah ɗin. Saboda sun fuskanci abubuwa daban-daban nan da can, kuma sun zauna da mutane daban-daban. Akwai mutane masu gaskiya, akwai mutane da suke wato marasa gaskiya, akwai mutane da suke wato munafukai, an lura ko akwai kuma mutanen da suke misali su asasan ma ba ma musulmi ba ne ba. Su kaga shi Manzo Muhammad Abdullahi duk ya yi rayuwa tare da su, kuma ya bar mana a kowane fage ko kuma kowane jinsi na waɗannan mutane ɗin, ya bar mana darasi yadda ya kamata wato mu iya mu'amala da su waɗannan mutane ɗin. So kaga akwai buƙatar ya zamana wato ta kowane ab'ad ko kuma ɓangare na rayuwa ya zamana wato tunda mu musulmi ne, tunda kuma shi addinin nan shine muke kallo a matsayin wato madubi, shi ya kamata mu kalla da kyau, sai ya zamana wato Mun ɗora rayuwar mu yadda ta kamata a kai, saboda shine madubin mu, shine wato abin da ya shafi wato abin wato haskakawa mu, abin da mu kalla mu yi ado ko mu yi kawa ko abin da ya kama da wannan, ko mu gyara aibobin mu ko kuma ayyukan mu misali.
Haka yake. Ko mu gyara aibobinmu.
An lura ko? So kaga kenan manso nan da ya zo ya yi rayuwa tare da mutane daban-daban. Daga ciki su ne wato akwai waɗanda suke wato sun tallafa masa sosai, sun wato taka rawa, wato kuma rawan mata musamman. Illa iyaka a cikin su akwai waɗanda suke kuma mai ake cewa wani abu ya faru a tsakanin su. Wato akwai sahabbai na shi manzo din sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wasu daga cikin su waɗannan sahabbai din babu ko shakka sun yi taka rawar da har yanzu musulunci yana wato ambatar irin wato kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u, jajircewa, sadaukarwa. Har yanzu wato mai ake cewa ana ambatan su, ana alfahari kuma da irin wato yadda suka mai ake cewa wato yi abin da ake ce mishi sadaukarwa.
Ana alfahari da su kuma. Sadaukar da rayuwarsu saboda addinin da kuma al'ummar da za su zo a baya.
Ahsantum. Kazalika kuma abin da ya shafi akasin wannan, kishiyan wannan, mutanen da suke kuma misali wato ba su yi zama wanda yake ba wato ko ba su gazganta shi manzo din ba, ko kuma ma misali wato sun zauna tare da shi yana nan, amma bayan ba shi sai zama to kuma sun canja, misali sun ɗauki wata hanya ta daban, sun wato yi mai ake cewa sun kama wata hanya ta daban wacce take wato ba ita ɗin manzo ba yake so a kai. Su ma har yanzu tarihi yana faɗan su, kuma har yanzu wato marubuta kuttab mu'arrikhun sun yi rubutu sun aje cewa wane kaza, wane dan kaza yayi kaza, wane dan kaza yayi kaza, wane dan kaza yayi kaza, yana nan a rubuce cikin littafi. Sai muga cewa me zai hana mu a matsayin mu na wanda muke musulmi ba za mu iya shiga cikin irin waɗannan wato fagage ɗin ba, a irin waɗannan wato al'amura ɗin mu yi nutso a ciki, mu gano menene wanda yake daidai, menene ba daidai ba, menene wanda yake abin koyi, menene wanda yake wato ba abin koyi ba. An lura ko? Su waɗanne mutane kamata wato a bayan manzo ɗin mu ɗauke su a matsayin wato mutanen kirki, mutanen gari. Wato ina ce mutanen gari da ana nufin wato mutane na ƙwarai. An lura ko? Mu yi koyi da irin halayensu ko da irin wato ɗabi'unsu. Waɗanda kuma suke da wato misali a munanan ɗabi'u, su kuma ya zama me ake cewa mun yi ƙoƙarin wato nisanta da irin ɗabi'unsu, kuma karantar da wato 'ya'yanmu, iyalanmu, abokananmu, 'yan uwanmu, danginmu, dukkan wato me ake cewa makaranta musu cewa wannan fa ga irin yadda siransu ta kasance, wato yadda rayuwarsu ta kasance. Saboda kenan yanzu ku kauce ma irin waɗannan mutane ɗin. Kuma mu ma a karan kankin kanmu sai zama to mun ɗauki darasi kada mu yi wato rayuwa irin ta waɗannan mutane ɗin.
Kuma wannan dama wata sunna ce ta Alƙur'ani.
Jazakumullahu khaira, ahsantum.
Ya ba da labaran mutane na gari, annabawa da salihai, kuma ya yi umarni da a koyi da su, kuma ya ba da labaran fajirai, azzalumai, kuma ya yi hani da a koyi da su.
To wannan shine Malam Jamilu. Wannan shine cewa misali waɗanda suke mutanen kirki to ku yi koyi da su, waɗanda suke kuma ba aka san haka to ya zama to kuma ake cewa kun nisanta da kawukanku ko da kawunanku, kun wato me ake cewa wato ba ku ɗauki wannan hanya ɗin ba akai. Kada a manta a wancan sati ɗin da ya gabata muna magana akan cewa ga dai yadda su sahabban nan suke akai. Kuma alhamdulillah wa shukur, kamar yadda na sha faɗa cewa dai duk abin da za mu yi tsokaci a kai mukan dai wato shiga ne a cikin wato abin da ya shafi su wato khazana ko kuma khizana ta su wato yan uwan ahli sunna, ko kuma bari in ce abin da ya fi sani shine wato mashhuri wato library, an lura ko maktaba na su wato me ake cewa yan uwan ahli sunna. Mu ɗauko littattafan su, wato mu ɗauko malaman tarihin su, abin da suka rubuta suka dawwana suka aje, aka buga a ƙasashe daban-daban, aka dawwana aka aje, mu kuma sai mu ɗauko makaranta mu ce Allah sarki, ashe wani haka ya kasance ya aikata a cikin rayuwarsa. So bari mu gaya ma wato al'ummar musulmi su gani su yi koyi da shi, abin koyi ne. In kun ba abin koyi ba ne ba sai ya zama to sun yi aiki cewa sun kaurace mashi wannan mutumin akai. Ko kuma alal aƙalli su mutane da idan ba masu da masaniya akai su san cewa me yanzu dai ga waɗannan mutanen misali ga abin da suka kasance suna aikatawa a zamanin su ko kuma a rayuwarsu, ko kuma ga abin da fulan wato mai tarihi na kaza ya rubuta akan wane. An lura ko?
Kuma bibiya da bin diddiki ya tabbatar da cewa ba wai ya rubuta sarransa ba ne ba.
Ba ya rubuta son rai ba ne ba, gafata mala. Ya rubuta abin da shi ma ya gani ne daga wani, ya nakalto, ya rubuta, ya aje, saboda ya sami ake cewa, saboda ya bar amana ta ilimi, kada wato shi musulunci ya zama mai ake cewa an wato kautar da shi daga hanyar da take wato mai ake cewa an wato karkatar da afkar ɗin mutane daga hanya wacce take madaidaiciya akai. Muna magana akan wato musamman waɗannan sahabbai ɗin irin su wato Uthman bin Affan, irin su wato uwar mumunai, irin su wato Muawiya dan Abu Sufyan da Muawiya wato dan Hudaysh da sauran wato manya-manyan sahabbai da suka gabata da kuma wato bayani ya gabata a kansu.
Muna ta magana har yanzu a kai. Kuma muka ɗauko littattafan su misali kamar salafawa, wato irin su Ibn Taymiyya, an lura ko?
Mm. Shi wato ainihin ogan nasu kenan.
Ahsantum, ogan su kamar da kuka faɗa.
Mm.
Ya zo yana cewa misali abin da in ana iya tunawa a wancan zama, yana cewa wato al'imamu Ali alaihi salam yana daga cikin mutanen da wato mafi yawan sahabbai suka dinga wato nuna masa ƙiyayya a kai. Shi ya faɗa da lafazinsa, kuma mun nuna a nan kuma duniya ta gani. In kuma akwai wanda yake da inkarin wannan, babu wannan bayani din a cikin littafi na majmu'ul, misali majmu'ul fatawa, ko kuma a cikin littafi na abin da ya shafi wato minhajus sunna, to kuma shirye muke mu ɗauko mu nuna ma duniya ta ƙara ganin cewa ga abin da shi Ibn Taymiyya ya rubuta a kai.
Mm.
So amma Malam Jamilu, wani abin da ke so ya zamanto wato tunda shi ba yana da muhimmancin gasken gaske wanda nake son ya zama wato na ƙara faɗaɗawa a kai, shine cewa dole ne in ƙara koma akan waɗannan wato kawadir ɗin nan, waɗannan dai su sahabban, ya zama to mun faɗa abubuwan da wato wance ya faɗa akan wance, ko kuma wane ya faɗa akan wance, ko kuma wance ta faɗa akan wane. Ina son in ƙara fito da abin a fili sosai, duniyar musulunci ta gani cewa fa ga abin da ke cikin littattafan musulunci. So kenan yanzu wannan kalmar ta kaffa amma shajara bainahum, mu a wurin ma'anan ba ƙa'ida ba ce kulliya. An lura ko?
Mm.
Bal ma ba ma itibarin ta a matsayin ƙa'ida, balantana ma har mu ɗauke ta mai aiki ta a cikin wato abin da ya shafi dawabitul ilmiya, saboda ba ƙa'ida ba ce ba. Kaffa amma shajara bainahum walima limadha kaffa amma shajara bainahum, dan me za ku ce misali a kame baki daga abin da ya faru a tsakanin sahabbai? Walima, me yasa, menene dalilin da ta sa ku faɗa haka?
Mm. Aya ce ta umarni ko hadisi daga Allah ne ko daga annabi?
Shin umarni ne daga sama ko kuma daga wato manzo? Ina kuka samo wannan?
Mm.
Me yasa? Ma huwa mubarrir? Wato menene illan da ta sa kuka ce kada a wato yi bayani akan abin da ya faru a me ake cewa a tsakanin sahabbai? Me yasa? Menene dalili? Me za a samu in ba a faɗa ba misali? In an faɗa kuma meye illan faɗin? Ya kamata waɗannan wato su'alat da wanda suke wato murakkabat ɗin su'aloli ne, to ya kamata a samu me ake cewa a samu amsoshin su a bayar akai. In kuma aka ce a'a saboda wato abin da suka aikata a tsakanin junansu ba wato daɗin ji ko abin da ya kama da wannan, sai mu ce to so alqur'ani huwa ma za mu ake cewa shine dastur, shine kundin tsarin rayuwar al'ummar musulmi. Shi ya zo yana ba da wato labarin qisas, yana ba da labarin annabawa, yana ba da labarin manzanni, yana ba da labarin dukkan waɗansu mutane suke misali salihun da kuma talihun. Su kaga mu ya kamata kuma ya zama to shine wato me ake cewa abin koyin mu akai.
Mm.
Ko tunda alqur'ani ya faɗi wato mutane na gari, ya ci ga abin da suka yi, kuma ya zo ya kawo mutane wanda suke wato me ake cewa akasin haka, kuma ya ce su ma ga abin da suka yi. So menene illan sa sai wannan fagen a nan a ce kafa amma shajar bainahum? Shi kuma qur'ani ya bayani. Shin za mu ɗauki magana alqur'ani ne mai koyi da shi, ko kuma za mu ɗauki magana wato waɗansu malamai ne misali? Har yana cewa akwai wani abu. So abin da son fitar shine har yanzu akwai mawqif ɗin da nake son ƙara bayyanawa wanda mutane san da cewa wato wane ne matsayin sahabi halifa na uku a wurin uwar mumunai. Me mawqifin Muawiya shi da misali ya dinga cewa misali yanzu zai dinga wato neman jini, fansan jinin Uthman daga al-Imam Ali.
Mm.
Ina son warware wannan zare din a cikin abawa al'umma su gano cewa wannan khadi'a ce ta shi ainihin wato Muawiya. Akwai maganganun da suka nuna cewa ashe ba da gaske ba yake akan neman shi wannan jini din, wato wani abu ne yake nema.
Mm.
Har ta kai ma ya su shi da wani sahabi din suna dariyan juna, yana cewa ni ba zan sai da maka addini na ba da kuɗi, ni ba zan sai da maka addini na ba, amma in dai duniya zan saya da gare ka.
Mm.
Sahabbai. Sannan kuma da irin yadda uwar mumunai ta dinga wato maganganu akan shi ainihin wato me ake cewa a halifa na uku.
Khalifa na uku.
Har ma akwai wani sahabi daga cikin sahabbai ya zo neman ta tallafi cewa fa halifa na uku shina cikin wato wani, yana cikin wato tsaka mai wuya ake cewa ko yana cikin wani hali, gashi na an zagaye masa gidansa, yana buƙatar tallafi, kuma ke yanzu kina cikin garin nan ya kamata a zo ki kawo mishi tallafi.
Mm. Yana buƙatar taimako.
Ta ce ina, ita yanzu ta yi niyyar tafiya aikin ina, aikin hajji. Sarkin ita yanzu wanda ma kawo saƙon yayi mata har sau biyu karara, ta ce ina, kawai sai aibata ta da waɗansu aibobin waƙoƙi a biyat. Yana nan a cikin littattafan musulunci ga fata Malam Jamilu, cikin littattafan musulunci, cikin littattafan wato ƴan uwan Ahlus sunna. Kuma mahala mahala, ruwaida ruwaida, la tasta'jilun, kada ku yi sauri, a biyo mu a hankula.
Mm.
Ta ku wanda kuke a matsayin ku wato me ake cewa wanda ku karanci a boko sosai akan ce me ake cewa step by step, a biyo mu a hankula. An lura ko?
'Yan bokon dai suna nan.
Sai zamanto Me ake cewa mun zo mun faɗa abin da ya kamata mu faɗa, amma ba muna gaggawa ba ne ko kuma sauri. Muna so wato me ake cewa mu kawo komai da komai ne, saboda masu tuhuman shi'ancin nan cewa 'yan shi'a suna zagin shi'a, 'yan shi'a suna zagin sahabbai da matan manzan Allah suke cewa. Kasantuwar ana so wato a sa baƙin fenti wa su al'ummar musulmi su fahimci cewa ga yanda 'yan shi'a suke, sai a ce kuna zagin sahabbai, kuma sai a ce kuna zagin matan ce kuna zagin matan manzan Allah, kuna aibata ba me ake cewa da sauransu.
Sai a ƙara matsawa gaba saboda a ga munin abin.
So wannan nake so in kawo cewa wato su gani, na'am sahih, da yake an samu duniya yanzu yau, wala Allah waɗansu za su iya ganin cewa a huna hunak za su iya ganin misali waɗansu me ake cewa maganganu daga waɗansu mutane, misali suna da abaya da rawani da komai irin na misali malamai na shi'a, wala Allah su wuce gona da iri suna faɗin waɗansu maganganu, sai zama kuma suna yi ma dukkan wato shi'a cewa wannan hukunci ɗin akai. Amma mu abin da yake thabit ko tabbatacce a wurin wato malamanmu shine cewa a'a, wato kwata-kwata zagi mu zo da mai ake cewa musulunci bai zo mana da zagi ba, kuma ba a koya mana zagi ba. Shi yasa ma mu ba su ma umarce mu da cewa mai zagi ba akai. Malam Jamilu, so ya kamata in yada zango ne lalle a cikin bahasin da ya kamata mai ake cewa ya kamata in yada zango ne a littafin da nake so in yi ishara a kansa, ya zama tuna fara a kai domin wato al'umma ya zamana su ga irin abin da ya wato ya ci gaba da wakana a tsakanin uwar muminai da kuma shi halifa na uku. Sai in na kammala mawƙifinta, na ƙare bayani akan mawƙifinta akan shi halifa na uku, kuma sai in kawo mawƙif ɗin Muawiya ɗan Abu Sufyan in ƙara faɗa akan shi da ya ce yana neman jinin, yana neman fansan jinin Uthman. Sannan kuma sai mu kawo mawƙifin waɗansu daga cikin sahabbai ɗin akan shi ainihin Uthman ɗin, da ma yanda suka yi suka dinga wato tattakura shi, duniya za ta gani bi aunihi ta'ala. Amma a yanzu za mu ƙara fito da abin da me ake cewa da abin da muka rage ba mu kawo ba. Kasantuwar na fuskanci bahasin Malam Jamilu, gwara mu fito da komai. Wa ma a kulle hadha za mu rage wani abu. Ma'ana gara mu sha'aba shi, mu wato me ake cewa mu faɗaɗa mu faɗaɗa shi bahasin domin mutane su gano cewa fa ga abin da ke cikin musuluncin nan.
A faɗaɗa shi. Kuma ko da an faɗaɗa ɗin da wasu abubuwan da sai sun yi sauran.
Ko da mun faɗaɗa ba za mu iya kawo kuma komai da komai ɗin ba. Ma a kulle hadha. A haska mana shi wannan littafi wanda kaman bayan mun sha irin nuna shi wannan littafi ɗin, ban san ba ko zai iya haska mana shi. Sunansa wato Jumalun min Ansabil Ashraf, al-mu'allif Ahmad bin Yahya bin Jabir bin Dawud al-Balazuri, wanda ya wafati a shekara ta ɗari biyu da na'am da saba'in da tara ya yi wato wafati. Tahqiq Suhail ya yi tahqiqinsa, annashir Darul Fikr Beirut, at-taba'atu al-ula, a cikin juz'i na 5 shafi na 500 da 165. A cikin wannan juz'i na 5 shafi na ɗari wato biyar da sittin da biyar ya kawo bayani wato akan ainihin mawƙifi ko kuma matsaya, haka za a ce ko? Mawƙif haka ya kamata a ce mishi ko?
Ƙwarai kuwa.
Matsayar wato uwar mummunai akan shi ainihin Uthman bin Affan. Wato a bayan mun faɗa fa in kuna iya tunawa, a bayan mun kawo inda ma ta ba da umarnin cewa a yi mi wato a kashe shi, ta ce ai ya ma kafirta, ta ba da fatawa a kai ko kashe shi.
A baya an Uqtulu na'athalan ba.
A lura ko kashe shi ta ce, a gani ko khitab ne, fi'il amr ne, an gani ko ta ce ko kashe shi saboda ya me ake cewa qad kafara. Amma haka ta'abirat ɗin suka zo. To muka ce wal Allah wani to ai kawai waɗannan ibarorin ne ke da kwai, gairuhu babu wannan ce to masha Allah. Anan fa kuma allura ta tuno me ake cewa garma ne akai. A haska mana waɗannan su bayanai ɗin insha Allah azim sai zama to mun fara daki daki. A cikin hadisi na 1441 yana cewa ƙalu a cikin littafi na juz'i na 5 a cikin littafi na shi wato Ansabul Ashraf.
Na'am.
Walamma ishtadda al'amru ala Uthman amara Marwana man Marwan ibn al-Hakam wa Abdurrahman ibn Utab ibn Usaid fa ataya Aishata su bi kenan. Wa hiya turidu madha? Turidu al-hajja. Faqala laha law aqamti fala'alla Allah yadfa'u biki an hadha ar-rajul. ماذا قالت؟ فقالت قد قربت ركابي. A can cikin wani nuskha ɗin Ya rubuta me? Qad qaronat. Sai ce mi? Rukabi. Wa madha? Sai take cewa mi? Wa aujabtu madha? Wa aujabtu al-hajja ala nafsi. Wa wallahi la af'al. Fanahada man? Marwanu wa sahibuhu wa sahib Marwan. Wa Marwan yaqul madha? Wa harraqa Qaisun alayya albilad hatta idha idtaramat ajzama. A cikin wata nuska din wannan hatta idha idtaramat din sai ce hatta idha ishta'alat ajzama. Faqalat Aisha, sai Aisha take cewa ya Marwan, kaga Marwan dai an san kowa ne, sahabi ne, wannan sahabi ya ce ya Marwan, wadidtu wallahi annahu fi madha fi gararati min gara'iri hadhihi madha wa inni tawaqtu madha tawaqtu shinu hamlahu hatta madha alqihi fil bahr. Wa marra man Abdullah ibn Abbas bi Aisha wa qad wallahu man Uthman al-mawsim. Wannan mawsim din wani wuri ne, manzil ne. Wahiya madha bi manzil min manazil tariq madha tariqiha. Faqalat ya ibn Abbas inna Allaha qad ataka aqlan wa fahman wa bayanan fa iyyaka an tarudda an-nas an madha an hadhihi at-taqiya aw an hadha at-taqiya. A cikin wata nuska hazihi ya ce an hazihi at-taqiya.
Kuma ya fi dacewa ba.
Ahsantum. Sai mu dawo yanzu mu tarjama. Masu kallon mu in mun tarjama ba daidai ba sai ku kawo gyara, ku ce eh nan tarjaman ba daidai take ba, sai a gyara. Da mu da ku sai mu gyara, sai mu gyara mu ƴan uwanmu al'ummar musulmi su gani su amfana ga abin da tarihi ya dawwana, ga abin da ya gudana tsakanin uwar mu'minai sahabiya da kuma halifan al'ummar musulmi na uku. A lokacin da cewa ishtadda al'amr, al'amari ya tsanantawa shi wato Usman na Affan. Wato al'amari ya tsananta ba wai rashin lafiya bace ba yake yi. Al'amari da ya tsananta a nan ba rashin lafiya bace yake. A'a.
Wato jama'a ne suka yi bori.
Jazakumullahu khairan.
Ko suka yi bore ake cewa.
Suka yi bore.
Jama'a ce ta yi bore.
Ahsantum. Kuma suka nuna cewa ba sa son sa. Suka zagaye gidansa cewa ko dai shi ko kuma rayuwansa, ma'ana ko rayuwansa ko kuma ya me ake cewa ya bar wannan halifanci din, ko kuma ya gyara masa abin da suke nema akai.
Wato an ba shi zaɓi ma kenan, ko ya sauka daga khalifancin ko kuma ta ransa.
Na'am, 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 ko kuma ya gyara daga abin da yake akai.
Mhm.
To me ya faru daga nan? Sai ya umarci Marwana, shi Uthman bin Affan ya umarci Marwana cewa dan Hakam da shi da Abdurrahman cewa mi ku je wajen uwar muminai, ita ce Aisha. A wannan lokacin da turo su, tana shirye-shiryen fita ina zuwa aikin hajji.
Hajj. Za ta bar Madina ta tafi Makka kenan.
Eh, na'am, na'am. Sai ya ce mi, sai ya ce faqala laha, su biyun sai suka ce da ita, da shi wato Marwan da kuma Abdurrahman suka ce da ita uwar muminai, lau aqamti, da dai zaki zamanki ki fasa tafiyan nan zuwa aikin hajjin nan, fala'allallaha yadfa'u biki an hadha rajul, tana iya yiwuwa ta hanyar ki, ta hanyar zamanki da fasa wato tafiya aikin hajjin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe wa wannan mutumin wannan musiba da yake ciki akai, shine Uthman bin Affan. Mu yanzu abin da muka zo wurinki, mun zo muna roƙonki a matsayinki na uwar muminai, a matsayinki wato na matar manzan Allah, akwai buƙatar ki zauna, kada ki tafiya nan zuwa aikin hajji. Saboda me? Saboda da kin ga yanzu abin da ke faruwa a gidan Uthman bin Affan. Sahabbai sun zo sun zagaye gidansa za su kashe Uthman bin Affan. Ba waɗansu mutane za su kashe shi, ba wai wani nasara ba ne zai zo ya kashe shi, musulmi ne. Kuma musulmin sahabbai suka zara takubbansu suka zagaye gidan Uthman bin Affan suka ci za su kashe shi. Sahabbai ne, Malam Jamilu, ba wani nasara ba ne,
Ba wasu baƙin fuska ba ne.
ba waɗansu baƙin fuskoki ba ne, ba wasu ba ne daga cikin wato wajen musulunci. A'a, duk cikin musulunci suke kuma sahabban manzan Allah ne.
Shi kuma da ke jagorantar su shi ma sahabi ne.
Shi ma sahabi ne. Kuma yanzu sun gaji da wato mai ake cewa abin da yake akai, suna da buƙatar yanzu kawai ya bar musu, ya canza halinsa.
Da aka sun gaji da mulkin.
Kuma da mun dan sha faɗa a baya.
Eh, daga ciki akwai batun nasihar da Ammar ya yi masa.
Ahsantum. Ammar ya masa jazakumullahu khaira, ahsantum.
Eh.
To da suka zo wajen suka ce mata, sai suka ce mata mi law aqamti fala allallaha yadfa'u madha biki hadha biki ba'u lisababiyya, yani bi sababiki, ta hanyar ta dalilin ki zai iya yiwa wataƙila Allah subhanahu wa ta'ala tun kuɗi mishi wannan bala'in da yake akai.
Kuma ta yi suna so ta yi magana ne ai, ko ta sa baki, kila ta taso ma ta zo gurin ta ce ya ku jama'a.
Sosai. Na'am, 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 ahsantum. Faqalat, sai ta ce qad qarubat madha rukabi, matafiya na suna fa kusa, ga sunan suna jira na, wato irin eh kawai.
An riga ayari ya riga ya shirya, an kawo dawakai da sauransu ko raƙumi.
Kuma ma ba haka nan ba Malam Jamilu, ko da ma ba waɗannan matafiya ɗin, to awjabtu hajji ala nafsi, na riga kuma na wajabta ma kaina me aikin hajji, ni na wajabta ma kaina, ba mu sani ba, nazar ne ban sani ba, Allahu alim. Haka dai ibara ta ce.
Ta riga ta ƙudurin ta yi niyya.
Ahsantum. Wa wallahi la af'al, wallahi ba zan yi wani taimako ba, wallahi ba wani taimakon da zan yi. Kuna ji al'ummar musulmi, Usman bin Affan ya turo sahabbai guda biyu zuwa uwar muminai, duk cikarsu da muke magana akan su biyar ɗin nan, da wanda aka aiko da wanda ya aike da wanda ake da buƙatar taimakonsa, dukkan su sahabbai ne. Ana neman taimakon uwar muminai, ta ce ita wallahi wa wallahi ba za ta aikata wannan taimakon ba, ta ma daga ta yi niyyar kawai tafiya aikin hajji. Fana da Marwan, Marwan kawai sai tashi daga wurin ita uwar muminai, wa sahibuhu shine Abdurrahman din, suka tashi kawai. Ashe shi Marwan ta kulle masa, mana ya ji zafin abin, kawai sai bata da wannan waƙe. Wannan waƙen ba nashi ba ne ba, na wani mawaƙi ne, kamar zan faɗe shi a cikin wani nuska din. To wannan waƙen shi wancan Qais ne ya waƙen, Al'absi ne ya waƙen, kai Al'absi ne ya waƙen. To shi kuma sai ɗauko waƙen, kamar yanzu in kana da wani habaici ko karin magana, ai ba lalle ba ne sai kai ka ƙirƙire shi ba, amma sai ka ɗauko shi in ya dace da inda kake so ka saka shi.
Ba kai ne ka ƙirƙiro habaicin. Ƙwarai kuwa.
Shine yanzu Marwan ya amfani da wannan cewa misali menene Qais harraka, kamar ya cinna ma gari wuta kuma amma ya bar garin ya tafi sa. Kamar mutum ne ya zo ya cinna ma gari wuta ko gida wuta, me ya kamata ya yi Awal in ma wani abu ne?
A tsaya a kashe tare da shi. Ko ya nemo jama'a, ya yi kuwa jama'a.
To sai me? Wannan shine baitin da yake faɗa ga kula santaccen wannan bayanin, saboda me ake cewa albahar ne wanda ke almutaqarib. In mun koma cikin ilmul me ake cewa ilmul arud, tana cewa me ake cewa wa harqun Qais, wa harqun Qais, na'am, zai ba da wato fa'ulun ne, fa'ulun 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 fa'ulun. In mun koma me ake cewa albahar almutaqarib cikin ilmul arud, na'am, fa'ulun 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 fa'ulun. Sai ya ce mi, ya ce ai kawai mi Qais ya kunna ma wato gari wuta ya ƙara gaba. Anan Qais kenan, Qais nan wani Qais kenan, ba wani Qais a nan wurin. Wato yana so ya ce mi uwar mumunai ta kunna wutar fitina ta tafiyar ta ina Makkatul Mukarrama. Abinda Marwan kawai yake so ya faɗi kenan. Ita ma da yake ta gano, ahsantum, sai ta gano waƙen akan ta yake, habaici ne.
Sai ta ba shi amsa. Habaici ne. Shi ne ake cewa habaici.
Jazakumullahu khair, habaici ne.
Mutum zai yi magana bai nufe ka da ita kai tsaye ba.
Ahsantum.
Amma duk wanda ke gurin da kai kanka ka san cewa da kai yake.
Ta ma akwai inda ma ta sarraha a nan din bai kawo tasrihin ba, amma akwai cikin wata nusakh din na su yan uwan mu Ahlus sunna littattafan su kenan, zan kawo insha Allah azim, inda ya sarraha ta fito a fili ta ce ya kai wanda kake masalta ne, ya kai wancan mai wancan waƙe din da kake masalta da waɗannan wato abiyata din, to ka san da sani da kai da wanda wato al'amarin shi ya shafe ka kazan kazan ku. To faqalat Aisha, sai ta ce ita uwar mu ne, ya Marwan, ya kai Marwan da kake mai irin wannan waƙe a haka kake ma habaici kamar yadda kuka faɗa yanzu habaici, wato kaga abin ya wuce gugar zana, habaici ne kawai ya fito fili. To fa ka sani, take cewa wallahi in har ka sani cewa in har ina son yin wani abu yanzu da kai da wancan wanda ya turo ka ɗin nan, to ina da damar in sa ku a cikin garara. Garara Bahaushe ɗauko wannan sunan ne, buhu na garara, tana gyara wani garara ne, buhu ne da ai buhu ake ce mishi, muna da buhun garara, irin babban buhun nan kamar haka da ake ce mishi buhun garara.
Sosai.
To larabci ne, gararatun buhu ne. To gara'iri Bahuhuwa na tana cikin me ake cewa, ta ce wato kamar wani karin magana ne, in na saka a cikin wato kamar ka ce sai mun sa kafa wando ɗai Hasantum.
da kai.
Allah ko ta ce zan saka ka a cikin wannan wi'a ɗin in kulle ku, wa anni ma tawwaqtu, zan kulle ku in ma in nade ku kawai in jefa ku a kogi. Kai ba ta kai ake da kai da wanda turo ka ɗin, in na ga dama in ji uwar mu ne zan iya yi muku abin da zan jefa ku a cikin kogi. Shi ta take cewa wadiditu wallahi annahu fi garatin min gara'iri hadhihi wa inni tawwaqtu madha hamlahu hatta alqihi madha fil bahar.
Ina ga an kammala wannan sai mu je hutu.
Ina ga yanzu minti nawa gare mu?
Ai ba mu da
In mun dawo sai in tsora insha Allah alazim.
To alhamdulillah. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu saboda hutu da za mu je na takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo, kamar yadda kuka ji malam ya ambata, ainihin zai ɗora. Alhamdulillah, mune wa Allah godiya da ya sake dawo da mu a tare da ku a cikin wannan ainihin shiri na Hanya Madaidaiciya, inda za mu koma ga malam bayan ɗan hutu da muka yi domin ya zama ya ɗora mana cikin waɗannan bahasosi, da fatan masu kallon namu masu girma za su ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shiri ɗin. Akramakallah, bismillah.
To Malam Jamilu, masha Allah, muna godiya sosai. Za mu ɗora ci gaba da wato inda muka tsaya ne. Za mu ɗora wato daga shi karanta, za mu ɗora kan karanta shi mataninmu ne da muke karantawa. Ana iya haska mana sai mu karanta ragowar. Yana cewa wa marra Abdullahi ibn Abbas bi Aisha wa qad wallahu Uthman. Yake cewa wato ko da mun karanta shi. Abdullahi dan Abbas sai ya je mai ake cewa ya bi ta wurin ita wato uwar mumunai. A lokacin nan Usman bin Affan ya wakilta shi a matsayin wato wakili a wani wuri ake kiran shi wato da al-Mausim. Ya ce wannan mausim ɗin yana kan hanyar gidan ita, yake cewa mai ake cewa wahiya bi manzil madha min manazil tariqiha, wani masauki ne daga cikin wato mai ake cewa masaukai da suke akan hanyar ita mai ake cewa uwar mumunai zuwa gidanta.
Zuwa gidanta.
To faqalat, sai ta uwar mumunai take cewa da wato shi ainihin Abdullahi dan Abbas cewa yabna Abbas, ya kai dan Abbas, Abdullah kenan, inna Allaha qad ataka, Allah subhanahu wa ta'ala lalle ya baka mi aqlan, ya baka hankali, wa fahaman, kuma alhamdulillah Allah ta'ala ya baka fahimta, kana da fahimta al'amura da kyau, wa bayanan, kuma ga bayani Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. A'a, so ai kaga wannan ta goma shi daga shi Allah subhanahu wa ta'ala, a baka hankali, a baka wato fahimta, sannan kuma a baka bayani. Ai wannan kaga ba karaman kyauta bace ba. Ita ce take cewa wato da Ibn Abdullah dan Abbas, Allah ya baka waɗannan al'amura din. Da ta mishi wannan yabo sai take cewa da shi mi fa iyyaka, fa iyyaka, na hane ka, irin kaman ka ce mutum nan kur, na hane ka, fa iyyaka, ya kai Abdullahi dan Abbas, tunda kana da waɗannan abubuwan guda uku, waɗannan abubuwan guda uku na fahimta al'amura ne da kyau, hankali, fahimta, bayani. To kuma su ne wasa'il na ka fahimci al'amura yadda suke gudana. So tunda kana da waɗannan abubuwan naka wanda Allah ta'ala ya baka, to fa iyaka, na hane ka an taruddan nasu, da kace yanzu ka hana mutane, an hadha taghiya aw an hadhihi taghiya, daga wannan to musan me zan cewa ba, tagutu ta'abiri ne gashin cikin littafi. At-taghiya ya mishi mi ya mai nasba ne zuwa wato me ake cewa mu'annasa tagiya, wato wannan dagutun yake so take so ta ce mana shine Usman bin Affan, na hane ka.
Subhanallah.
Wato me take so ce, idan mutane suka zo wurin Usman bin Affan da nufin za su ɗauki wani mataki a kai, to fa iyaka, na hane ka da ka ce kai za ka yi mi, za ka hana su. Wala Allah wani ce to ainihin ce to za mu ƙara kawo kuma wani matanin da wani nassi ɗin ya ƙara fito mana da abubuwan a fili, ba kuma cikin shi wanda littafi ɗin ba. Sai a fahimci, sai a ƙara fahimta al'amuran da kyau, sai muka cewa to ga yadda tarihi zo ya gabata Malam Jamilu. To waɗannan irin rududat a tsakanin sahabbai ko a tsakanin sahabi da sahabiya, ko kuma irin wannan matsaya ko mawqif Da uwar muminai ta ɗauka ko take da shi akan wato ainihin shi halifa na uku, me yasa al'ummar musulmi ba sa ɗauko irin waɗannan bayanan su dinga yi mana har mu fahimci wani abu da kyau? Me yasa?
Har mu fahimci addinin mu, mu fahimci wajen wa ya kamata mu riƙe addinin mu ko mu karɓi addinin mu.
Inda ya kamata. Haka ne. Me yasa ba sa yin wannan bayanin? Me yasa ba sa ɗauko bayani akan abin da shafi wato Ahlul Bait alaihimus salam da aka yi bayanansu ko aka yi bayaninsu a cikin littattafansu, su ɗauko su buɗe sai ga abin da manzo Allah ya ce akan su? Me yasa, Malam Jamilu?
Annabi ya ce kwatankwacin su kwatankwacin jirgin Annabi Nuhu.
Ahsantum, ahsantum. Wanda ya mi, wanda ya hau ya tsira, wanda kuma ya ƙi hawa garika wa hawa wa halaka a cikin waɗansu ta'abirat ɗin daban-daban, ko ya durmaya ko ya hallaka ko ya bi son zuciya. So amma gashi wannan ta'abirorinsu ne a cikin littattafansu. Ban san me aka yi ba, ko ba su gani ba ne, ko kuwa a'a sun gani, menene illa ta sa suka wato me ake cewa kin bayani akai, ban sani ba. So mu wannan dama ce gare mu da mu gaya ma al'ummar musulmi cewa ga fa abin da ya gudana tsakanin sahabban nan. Ba mamaki ya zama na wani ko wasu in suna da rabo su rabauta daga wato me ake cewa wato su bi makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam, tunda sun gano musuluncin ga yanda ya bayan manzo Allah ga yanda abin ya kasance tun ma yana kan gado na rashin lafiya. Mun yi bayani a wannan zama idan ana yi tunawa abubuwan da suka gudana. Ga manzon Allah din zaune, ga shi a gabansa, idansa biyu, kunnensa yana ji daram, amma me ya ba da umarni ce ina ba haka yake nufi ba. Tun yana nan, tun yana nan, Malam Jamilu. Amma aka samu wani daga cikin sahabbai yayi jur'a, yayi jadara, ya faɗi magana ga manzon Allah, ce a'a kada ku bashi, zuƙi ne. Manzon Allah na cikin duniya.
Wal iyazu billah.
To ina ga an ce baya nan, idan ina ga ba a gan an gansa, ana ganinsa yana magana. Al-Imam Ali yake cewa ijabu li hadha al-insan yanzur bi shahamin wa yatakallam bi lahamin wa yasma bi madha bi azmi. Wannan shine mutum. A haska mana wannan littafi din, al-isti'abu fi ma'rifatil ashabi, Abu Umar Yusuf bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Bir bin Asim النمري القرطبي المحقق علي محمد البجاوي الناشر دار الجيل بيروت، الطبعة الأولى، أتكين جزء نبي شافي ندري بكوي دا goma sha shida. A cikin wannan littafi na al-isti'abu fi ma'rifatil ashabi, anan shi ma kawo bayaninsa, kuma za mu karanta ma masu kallon mu su ga irin mawqif ko kuma matsaya ta uwar muminai akan wato halifa na uku na al'ummar musulmi. A haska mana shi ma wannan rubutu ɗin, matanin kenan, hadisi na 1209. Yana tarjama ne akan wato Sakhar bin Qais. Wannan mutumin me yasa muka kawo tarjaman shi? Saboda ta hanyar sa ne muka samo ruwayan da muke so makaranta mana akai. Yace Sakhar bin Qais ana kira shi da mi? Wa yuqalu Dhahhak bin Qais, ana mishi suna da Dhahhak bin Qais. To kenan in ka zo cikin tarjuma da tafan yan uwan ahli sunna, in kaga Sakhar bin Qais, yani man Dhahhak bin Qais.
Dhahhak.
Kuma bayan nan me sunan shi? Sai ce huwa al-Ahnaf bin Qais at-Tamimi as-Sa'adi, yukanna aba mazan aba shino Ahsanto, abin da ake mishi alkunya kenan.
Bahrin.
To wannan ba shi da ni buga inda nake son karanta a nan wurin. Almuhimmi na kawo wannan ne dan a san inda muka samu ita ruwaya din, daga wane ne, daga wannan mutumin ne. Wa kana al-Ahnaf, yake cewa aqilan, wa kana al-Ahnafu aqilan haliman dha dinin wa dhaka'in wa fasahatin wa daha'in, shi ɗaya.
Aiki.
Lamma qadimat Aisha misali al-Basra arsalat ilaihi, shi wannan bawan Allah. Fa'ata ha, ya zo mata yanzu, tun ta aiki shi dan ta aika shi dan sako, sai ya zo. Faqalat, sai take cewa da shi wai hak, Ya Ahnaf, bima ta'tazir ila Allah min tarki jihadi qatlati amirul mu'minin Uthman? Bima ta'tazir? A wannan a ɗin tatan a shuf a amin qatlati ma amin qillati adadin aw annaka la tuta madha la tuta shinu fil ashira. Tambaya take masa, sai ba da amsa, ga amsa da ya bayar akai. Qala ya ummal mu'minin, yake cewa me? Yake cewa ma kaburat sinnu wala talal ahadu wa inna ahadi biki am awwal taqulina fihi nan fi Uthman ne. Wa madha wa tunalina madha minhu? Qalat wayhak ya Ahnaf, innahum, su waɗanda suka wato kai hari gidan shi Uthman bin Affan halifa na uku, innahum ma sauhu mausul ina ya Allah thumma qataluhu. Qala, sai shi wato Sakhar wato al-Ahnaf kenan ya ce ya ummul mu'minin, inni akhidhu bi amriki wa anta radiya wa madha wa ada'ahu wa anta madha sakhita. Shi dan bin umarni ne gare uwar mu'mini, duk abin da zai sa Jazakumullahu khairan, ta yarda shi zai aikata, wannan umarnin zai bi, duk abin da zai fusatar da ita la zai bar sana.
Sam'an wa ta'atan.
Ahnaf ya zamanto mai ake cewa mutum ne aƙilan mai hankali, haliman mai juriya, zadinin masha Allah, mutadayyini ne, ma'abucin addini ne, ga zakawa ƙwaƙwalwa, ga kuma mai ake ce mishi fasaha, ga kuma daha. Daha wato shine misali mutum ya dinga wato ake ce mishi abin da ake fasa shi da wato baiwa ta balaga, daha. To Allah ya bashi duka waɗannan abubuwa. Lokacin da uwar mumunai ta zo Basara, sai ta aika ɗan saƙo rasulu kenan zuwa shi wannan.
Wato ɗan saƙo ya kira mata shi.
Ahsantum. Sai aka kira shi sai ya zo. Faƙala, sai take cewa da shi wannan Ahnaf ɗin, wai hak, kai canka ya kai Ahnaf, menene za ka nemi uzuri da shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala da kabbar jihadi na wato mutanen da suka taru suka kashe shugaban muminai Uthman? Shin kana da wani abu da ka nemi uzuri da shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala?
Baka je aka yi kisan da kai ba.
Jazakumullahu khairan. Baka je ka ba da taka gudunmawa ba. Bima ta'tazir ila Allah min tarki shinu min tarki jihadi qatlati amirul mu'minin Uthman. Tambaya take masa. Sai take cewa shi, shin ka ki taimakawan ne tunda yanzu baka bani ansa ba akan cewa wani uzuri ne hana ka je ka tallafa masa? Shin a min qillati adadin ne tassa baka je ka ba da wannan gudunmawan taka ba, ko kuwa a'a saboda wato kaga bai da mataimaka ne waɗanda su iya bashi kariya shi Usman bin Affan, shi yasa wato shine ya hana ka zuwa ka je ka tallafa masa a wajen bashi kariya, ko kuwa menene, ko kuma a'a kana bin ashira ne? Sai ba da amsa akai, sai ce ya haba ya ke uwar mumunai, yake cewa ai ma maza ma kaburat sinnu, ai shekaru ba su yi ba, ba su yawaita ba, kuma ba a ɗauki wani dogon lokaci ba, ni ɗin nan ƙarami ne, ni ɗin nan wa inna ahadi biki, wato lokacin da na rayu da ke ɗin nan duka duka yanzu shekara nawa ne yanzu? Wato ama awwal shekara na farko na shi kina magana akan shi wannan bawan Allah ɗin. A shekara ta farko da ke zamanin na da ke na ji fa kina mi taqulina fihi, kina magana akan Usman. Wa madha wa tunalina minhu, tanal kaza au tunal kaza ne maza, kama a ce wato kana cin diddigin wane, kana me ake cewa cin mutuncin wane. Na ji fa ni da kaina kike gaya mu wannan. Kuma ta yaya za ki tambaya na cewa misali da mene zan je nemi uzuri a gaban Allah subhanahu wataala idan ban ji hana taimaka ma shi wato Usman ba, idan ban ba da kariya ba ga mutane suka zo da nufin su yi mi su kawo mashi hari a gidansa?
Alhali farkon shekara ta da ke daga abin da shiga ke na faɗi a kansa. Sai ta ce wai hak ya Ahnaf, ai tsaya maka ji, ba ma wannan ba, bari in ba ku wannan labari ya kai Ahnaf. Innahum, su waɗannan katla ɗin waɗanda suka yi mi suka kashe wato shi Uthman bin Affan, masauhu ay min al madha min al maus, masauhu maus al ina, al maus yani al ghusl, kamar a wanke abu da hannuwa. A nan ta su ce wato sai mi kamar irin abin da kuke cewa an yi pressing ɗinsa, kamar wato an mishi wankin babban bargo, abin da Bahaushe ke cewa. Wato su waɗannan makasa ɗin sun zo sun wanke Usman, wanke ana wato sun yi masa me, sun matse sa, sun masa komai da komai, sannan kuma suka yi me, suka kashe shi. Wato sun wanke shi kamar yadda ake wanke kwanoni.
Wato dai sun lugugwita shi.
Jazakumullahu khairan malam. Shi san ce an mishi wankin babban bargo.
Baro.
Wala Allah wankin babban bargo tana ko da magana ko kuma da kisa ko kuma da ba da kashi da sauransu. A nan cewa ta yi innahum, su waɗannan makasa ɗin, masauhu mausu maza al'ina thumma qataluhu. Wato sun mishi wanka wanka na musamman kamar yadda ake wanke kwanoni. Wato sun galabaitar da shi, sannan ne kuma bayan sun galabaitar da shi suka yi mai suka kashe shi. Sai ce to ai ni da ma umma, ai ni kin san nakan ɗauki wato me ake cewa umarnin ki ne, duk abin da na san cewa zai mi da ɗaɗa maki, duk kuma abin da san cewa zai bakanta maki nakan bar sa ne akai. Shi yasa ma asasan ma ni ban mimi ba, ban kusanci wannan waje ɗin ba, tunda tun farkon shekara ta da ke ga abin da na faɗi a kansa. To sau kenan idan na je wurin sun je a matsayin sai su kashe shi, ta yaya zan je kuma in ce wani abu? Alhali ni nakan aikata aiki ne wanda zai sake yarda, wato ki ake cewa zai daɗaɗa maki, shi ne ke aikatawa. Duk abin da kuma zai mi zai bakanta maki kuma nakan bar wannan al'amarin ne.
Baƙanta.
Kenan babu wani mubarrir ko wata dama ko wani dalilin zai bani dama in je in yi tarayya a wajen ba da kariya ga wanda na jikina su kansa a kai. Tarihi ne Malam Jamilu. A ina? Al-isti'abu fi ma'rifati madha al-ashab. Na yan uwanmu Ahlus sunna. Malam Jamilu, bari in ƙara fito da mawqif ko matsayi na uwar mumunai a cikin littattafan yan uwan Ahlus sunna game da wato halifa na
Na uku.
uku, Usman bin Affan. A haska mana wannan littafin na tarihi na wato Tarihul Madinati Libni Shubba, al-mu'allif Umar bin Shubba, sunan shi Zaid bin Ubaida kamar yadda ya zo, an-Numairi al-Basri, kuma akan kira shi da mi Abu, akan yi mishi wato laƙabi da Abu Zaid. Ya yi wafati a shekara ta 262. Fuhaim Muhammad Shaltut shine ya tahqiqin littafin. Yake cewa tubi'a ala madha ala nafaqa, akwai wanda wato ya ɗauki nauyin buga shi littafi din, shine As-Sayyid Habib Mahmud Ahmad Jadda. A cikin juz'i na 4 shafi na 1100 da afuwan da 71 zuwa shafi na 1172. Littafi ne sananne na yan uwan Ahlus sunna. Shi ma ya kawo nasa bayanai. Za mu ƙara fito da bayanai a cikin shi wannan abin da ya kawo, saboda wato shi ya ƙara fito mana da abin a fili sosai da sosai. A haska mana shi abin da ya kawo a cikin littafi nashi wato Tarihul Madina. Yana cewa haddathana Musa qala haddathana Juwairiyatu bin Asma an Yahya ibn Sa'id an ammihi faja'aha Marwanu. Wannan haddasna din ya kamata yi wani bayani wanda zai taimaka masu kallon mu. Wannan wurin da muke karantawa Yana bayani ne a shi wannan wurin da kuma wanda ya gabace sa kafin mu zo nan kenan. Yana bayani ne akan an wato mawqif, matsaya, yanayi da shi Uthman bin Affan ya samu kansa a lokacin da aka zo aka zagaye gidansa. To an sha zuwa wurin uwar mumune ana neman tallafinta. To sai mu kawo bakin wannan shi haddasna din, saboda shi ne ya dame mu a cikin lamari din. Faja'aha, sai Marwan ya zo mata. Faqala, sai Marwan yake cewa arsalani man arsalani amirul mu'minina yaqra'u alayki salama wa rahmatallahi wa qala ruddi anniyan nas fa'aradat anhu marratan aw marratayn. Faqama wa huwa yatamathalu bimadha bi baiti shi'rin lam yahfazuhu Abu Salamata. Faqalat, ita uwar mai sai ta ce irji wallahi lawadidtu annaka wa sahibaka alladhi ji'ita min indihi fi wi'aina. Yake take shami wa kaitu alaikuma thumma madha nabastukuma. Abinda na faɗa can a cikin za ta sa su a cikin wato wi'a'u ɗinta. Wi'a'u duk wani abu wanda yake a matsayin zarf, kaman baho, kaman bokiti, kaman masaki, kaman ƙwarya, duk ana iya bashi ma'anan wi'a.
Ƙwarai. Kamar ƙwarya da sauransu.
Kaman gararan da muka faɗa yanzu.
Wato
Zan saka a ciki kai da wato wanda kai da wanda al'amarin shi ya shafi. Shuf ibara maza qalat wa sahibaka allazi ji'ta min indihi.
Wato dai Min indihi.
A can gaba za ta kawo take cewa wato wanda al'amarin shi ya shafe ka. Ma ma'anan haza? Ita al'amarinta, ai al'amarinsa bai shafe ta ba, kai ne al'amarinsa ya shafe ka.
Dama gashi an ce fa'aradat anhu.
Jazakumullahu khairan. Bari in fassara nan wurin ko in tarjama nan. Marwan ya zo wa ita uwar mu'minai, sai yake cewa da ita uwar mu'minai din, arsalani amirul mu'minin, shugaban mu'minai ya aiko ni zuwa gare ki, shine Usman bin Affan. Kuma ma da ya zo ga abin da yake cewa an isar da saƙo a wajenki, ya qara'u alayki salama, yana gaishe da ke. Kaga wani mene ihtirami ne, wato saboda akwai wata babbar buƙata ka ɗauki mutum ka tura shi zuwa wata shaksiya, ka ce wane ne ya turo ni zuwa wajen ka ce in gaishe da kai, ka zai ji daɗi To Malam Jibril, me yake faruwa a gurguje?
Sosan gaske.
Waƙala, ga abin da ya zo min ya aiko ni da shi, saƙon da yake so in isar miki akai, ya ke uwar mu ne. Saƙon da Uthman bin Affan ya turo ni zuwa gare ki shine wannan. Ku ji ayyuhal ulama, ayyuhal muslimun, istami'u madha qalat ar-risala. Qalat madha? Ruddi, abin da aka aiko shi Marwan da shi, ga abin da Usman ya faɗa akai. Wannan matanin, wannan magana ta Usman bin Affan ce zuwa ga uwar mu'minai. Ruddi anniyan nas, da Allah ki janye mana waɗannan mutanen da suka zagaye min gida. Famadha fa'aradat anhu marratan aw marratayn. Ta ce a ni ba ruwana, gaskiya ni ba zan iya yin taka rawa a nan ba, ba zan iya cewa komai ba. Ta yi wannan ko sau ɗai ko kuma sau biyu. Ofrodo ko da ma sau ɗai ne, almuhimmu dai na bata karɓa ba. Yana cikin tsaka mai wuya, halifa na nawa? Na uku, yana cikin wani hali. Sahabban manzan Allah wasu daga cikin sun zagaye gidansa da nufin za su kashe shi, yana neman tallafi. Ka san a wani lokacin ina ne Mu'awiya yake? Yana nan a Sham. Har ma turo runduna ya ce in kun je kada ku shiga cikin Madina ɗin, ku tsaya a wuri kaza, ku yi zaman ku yi kwancin kwana, ku yi kwantan ɓauna a nan. Za mu zo mawƙifin Mu'awiya akan
Wato abin ya ɗau lokaci, ba wai yini guda aka yi aka ƙare ba. Har labari ya je Sham, har ya turo da runduna.
sosai. Ne ya ma nema taimako ma ya je ya nema.
Ya aika mashi ma kamar yadda ya aika wa ita Ummul Mu'minina.
Ya ma nema, yana neman taimako. Shi kuma ya turo da rundunan shi Mu'awiya sai ya ce amma kada ku shiga, ku tsaya.
Ya ce amma kar su shiga Madina sai sun ji an aikata abin da za a aikata.
Sai ta ce mi? Ta ce a ni ba zan aikata komai ba akai. To ana nan sai shi Marwan ya ji haushin wannan magana tun ta ki karɓa. Wa huwa yatamassal bi baiti shi'r. Ka gani ko? Sai tashi na wannan waƙen da makaranta, kuma shi ma gashi nan zai kawo waƙen. Sai yake cewa mi lam yahfazuhu. Waƙen ma bai haddace shi ba akai. Amma sai ta ce mi irji, yalla ka koma daga wurin da aka aiko ka. Wallahi ni lawadidtu, da na so kai ɗin nan Da wato wanda ya turo ka akai, allazi ji ita ma za min indihi, wanda ka zo daga wajensa yanzu, wallahi da na so zan saku a cikin wannan buhun ƙwaya ɗaya, a cikin wannan wato abin gaba ɗaya, wato gaba ɗayan ku in watsar da ku.
Wato dai kamar karin Karin magana ta Bahaushe, za mu sa wando, zan sa wando ɗaya da ku.
magana ne. Shi ɗin ahsantum, ahsantum, cewa mata fi irji.
Zan sa kafa wando ɗaya da ku yawa.
Ahsantum. Bari in karanta a gurguje.
A gurguje kan Minti ɗaya gare mu.
Haddasana Zuhairu. Minti ɗaya.
Eh, sosai.
حدثنا ماذا؟ حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا وهب بن من جرير قال حدثنا جويرية قال حدث برنت كان كوي مطلب حدثني أمي أو أملي قال بينما أنا عند عائشة، كما يندك شوا عند عائشة yake cewa mi wa Uthmana yake cewa ماذا محصور والناس مجهزون للحج إذ جاء مروان فقال يا أم المؤمنين إن أمير المؤمنين يقرأ عليك السلام ورحمة الله ويقول ردي أني ماذا أني الناس فإني عثمان كيشوا فإني فاعل وفاعل فلم تجبه، فلم تجبه. فانصرف مروان كينا وهو يتمثل ببيت ماذا الربيع بن من زياد العبسي. وحرق قيس علي البلاد حتى إذا اشتعلت، عشان شو حتى إذا ادطرمت. أغنيكو إن شاء الله العظيم ga sauran matani nan da sauran wani matani da mutun, idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba za mu karanta kuma za mu ɗora kuma za mu ƙara fito da mawqifin sayyida mai ce mawqifin uwar muminai akan shi ainihin
Ƙwarai. Khalifa na uku Usman bin Affan.
khalifa na Bayan nan sai mu ta akan mawqifin Muawiya. Al'umma ta ga cewa ga yanda suka kasance, ga ko su waye sahabbai.
Sannan kuma wannan abin ne ake fitowa da shi sai a tuhumi mutane a ce suna zagin sahabbai.
Albishirin ka da Allah ba na minti ɗaya. To yanzu wannan nan zagin matan manzo Allah, sai suka zagi matan manzo Allah anan. Ni da na karanta muku tarihin littattafanku ni na yi zagi a nan wurin, in har zagi ne ko kuwa littattafanku suka rubuta ni kuma nake karantawa. Kutab su suka rubuta wannan, mu'arrikhun su suka rubuta, banda wani asasan, banda wani dauri a cikin illa ya kawai in karanta, wala Allah ma in yi kurakurai ko kusakurai a wajen karanta ku zo ku gyara, amma dai maktub yana nan a rubuce. Ni nan ni ne zagi, na zage matan manzo Allah ko kuwa a'a wannan shi zage matan manzo Allah.
Marwan.
Kafin ma mu je wurin Marwan din, shi wanda ya rubuta shi me yayi yanzu, shi me laifinsa wanda ya rubuta yanzu? Tarihul Madina ne na Ibn Shubba, shi da ya rubuta shi yanzu ya yi laifi ko shi ma ya zagi kenan tunda ya rubuta. Ni kawai dole na karantawa. To in mun daga abin kamar yadda kuka faɗa, in mun je ga Marwana ga abin da yake ga uwar mu ne. Marwana yana ga ummu mu ne maganganun haka. Malakum kaifa tahkumun.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu idan mun dawo lokacin naku ne. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka, mune muku maraba da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Kuma yanzu dai kamar yadda bayani ya gabata lokacin naku ne, don haka muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku a cikin wannan shiri din, ko dai ta hanyar kiran mu ko kuma ta hanyar turo saƙonni ta hanyar ainihin lambar mu ta WhatsApp. Don haka ga dukkan alamu saƙonni yanzu suke sauka saboda tangarɗa da ake ɗan samu ta nauyin WhatsApp ɗin. Amma daga dukkan ƙila zan iya buɗe wani daga cikin saƙon kafin mu ji kira daga ainihin masu kallon namu masu girma. Akwai saƙon Malam Sa'idu Bomo Zaria. To alhamdulillah, ina ga kamar to yauwa. To kuma muna tare da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Allah ni misali da kake.
Na'am. Ko za a ɗan ɗaga murya?
Yawa, na Allah ni misali da kake.
To sunanka?
Allah ni misali da kake.
Aha, Malam Ɗanlami.
Yawa, da ina mai gabatarwa fatan alkhairi da Malam Muhammad Ali.
To alhamdulillah, muna godiya sosan gaske.
Ɗanlami.
Yawa. To lallai muna jin daɗin wannan karatu da ake yi, kuma ana fito da abubuwa daidai duk mai neman shiriya, neman tsira da kuma karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana yanke mutane uzuri.
Haka yake.
Ubangiji Allah.
Ya saka da alheri, Allah ya ƙara ƙarfin basira da wani ilimi.
Amin ya rab, amin.
Allah ya tabbatar da baitin manzo da ahlul baiti.
Allahumma amin.
Muna godiya sosai.
To muna godiya sosan gaske, Malam Ɗanlami kenan daga, kamar ya ce daga Kaduna ne dai, ban ji sosai ba. To muna godiya sosan gaske, Malam Ɗanlami.
Mun gode sosai da sada zumunci.
Ban sani ba ainihin in ba wani baƙo ɗin kenan, akwai saƙo na Malam Sa'idu Bomo Zaria.
Na'am.
Yake cewa assalam Alwilaya Hausa TV. Mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Mustapha Ali cikin shirin Hanya Madaidaiciya. Kullum muna godiya. To muna da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Muhammad Alha. To,
Na'am, bismillah.
Malam Muhammad Alhassan Hassan ne daga Ghana.
To Malam Alhassan Hassan daga Ghana, da fatan an wuni
Zuwa Alhassan Hassan.
Mu dai gaisuwa muke.
lafiya.
To masha Allah, muna godiya sosai Malam Alhassan Hassan.
Wallahi.
Na'am.
Duka muna jin karatu, muna godiya, muna godiya.
To masha Allah.
Masha Allah, Malam Alhassan.
Mu ma muna godiya da mudakhala ɗinku.
Najeriya kuma duka wai suna gaisuwa.
To masha Allah.
To
Salamu alaikum.
Alherin Allah ya kai masu.
kuma da fatan za a gaishe mana da dukkan masu kallon namu masu girma, musamman waɗanda kuke tare da su. Muna godiya sosan gaske da kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shiri. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu kiran ya yanke.
Na'am.
Da fatan za a sake nema. Muna godiya sosan gaske. Kamar yadda na fara karanta saƙon Malam Sa'idu Bomo, bayan ya ce kullum muna godiya, Allah ya biya ku da mafificin alheri.
Na'am. Amin.
Kullum fatan mu Allah ya ƙara wa jagora lafiya.
Amin summa amin. Muna godiya sosai, Malam Sa'idu.
Naku Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu, mu ma muna godiya sosan gaske da kasancewa ku tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka.
Mun gode sosai.
Bayan nan akwai Malam Shu'aibu Ali. To ina ganin kamar shi saƙon shi yana da alaƙa ne da wasu daga cikin shirye-shirye da yake so a taimaka a saka shi a baya a tura mishi na karatuka da suke gudana a cikin wannan shiri.
Na'am.
A bayan nan akwai shi ma Malam Idris da yake turo da saƙon taya murnar Sayyida Zainab Al-Kubra salamullahi alaiha.
To masha Allah.
Kusan to sai kuma wani yana wata tambaya, ina ga wannan tambayar tashi yana tambaya ne akan akam.
Okay, na'am.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa Jamil, barka da ƙoƙari.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
Kuna magana da Ibrahim Tar ne daga Najeriya.
Malam Ibrahim Muktar, duk gida lafiya, ya iyali?
To wallahi alhamdulillah, ya ƙoƙari. Ayi mun gaisuwa gurin Malam Muhammad Ali.
To alhamdulillah.
To muna godiya sosai Malam Ibrahim, mun gode sosai da sada zumunci.
Malam ya ƙoƙari, ya kwana biyu malam, muna bukatan addu'a malam, kuma irin wannan jawabai da ake yi muna roƙon Allah ya kara haskaka zukata kuma gaskiya muna amfanuwa kuma muna jin daɗin wannan shiri.
Amin, amin summa amin.
Muna roƙon Allah ya bar mu tare
Masha Allah.
Amin.
tare da jagora duniya da lahira, ya kara ma jagoran
Amin, muna godiya
Amin ya Rab.
mu lafiya, ya kiyaye shi, ya bashi kariya ta musamman.
Muna godiya sosai
Muna roƙon
Allahumma amin.
Malam Ibrahim.
Allah subhanahu wata'ala iya daɗi iya wahala ya bar mu tare da jagora. Wannan yanayi da muke ciki Allah ya kawo mana taimako da ɗauki.
Allahumma amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kuma ya ƙara ɗaukaka alwilaya, ya ƙara ɗaukaka alwilaya, ya ƙara musu basira da hikima.
Amin.
Damuwansu Allah ya yi albarkacin sai da Zahara.
Amin ya Rab.
Muna godiya,
Salamullahi
Salamullahi alaiha.
Allah ya sa a tashi lafiya.
alaiha. To muna godiya sosan gaske da fatan Allah ya karɓi addu'o'i Malam Ibrahim Muktar, kuma Allah ya bar zumunci.
Mun gode sosai Malam Ibrahim, sannunku. Allah ya bar zumunci, ba da lada na zumunci.
Madalla. Na'am. Akramakallah, akwai sakonnin sallama sallama dai haka insha Allah.
To wa alaikum assalam jami'an insha Allah.
Na ta sallama.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah jami'an.
Ina ganin kila kafin kira ya shigo mana kila zan dawo gare ku ko akwai wasu bayanai da za ku ɗan ƙare mana.
To, alhamdulillah. Abin da zan kara dai shine insha Allahul azim a biyo mu a hankula insha Allah, duk wani abin da muke ga cewa ya kamata da mu fito da shi mu faɗa ma wato duniyar musulmi su gani kuma su amfana, to insha Allahul azim.
Kadar taqa zan fito da shi al'umma su gani su san cewa lalle musulunci ɗin nan ashe akwai abubuwa dawwane masu yawan gaske da su waɗanda ake kiransu wato da malamai ba su fito suna waɗannan bayanai ɗin ba. Bal ma sai suka zamanto wato suna ma tuhuma ne akan cewa misali shi'a da 'yan shi'a, ko in ce shi'anci da 'yan shi'a suna wato zagin sahabbai, suna zagin matan annabawa, wal iyaz billah, haka ake faɗa. So yanzu kun gani a cikin littattafan ku, ban san ba wani irin hukunci za ku yi da yanzu, ban sani ba. Ban san ba wane ne ya zagi a nan. Shin wannan abubuwan da muke karantawa a cikin littattafan ku yanzu, ban san wane lafazi za ku yi ba. Shin shi wannan ƙage ne muka yi, muka faɗi abin da ke ba haka ba, ko kuwa abin yake? Idan kuma haka ne, so wane matsaya za ku ba waɗannan abubuwan da suke da ku a cikin littattafanku? Sannan su sahabban nan wane matsaya za ku ba su? Wannan shine abin tambaya. Sauki nan bai kamata ba a ce misali mutum ya rufe idonsa kuma ya rufe jinsa, ya ce shi a tafau ba ruwansa kawai da karanta tarihi, ko kuma ba ruwansa da ke sauraruwa ne.
Lallai dai kam.
Wai wani abin da ake ma mana wannan da shi har cewa ake ma kada ka tattauna da wanda ke wai dan shi'a ne. Sai ka tarar da mutane wai suna da karatu ko ana ganin su misali masu hankali, amma su ce a kada ka tattauna da wancan dan shi'a din, saboda in kai magana da shi wai fa kamar yadda suke cewa wai zai sayar maka me ake cewa zantuttukan kawai sai zaman to ka karɓa abin da ke faɗa kai. Ba komai ba ne kun face sai faɗa abin da ke daidai, face sai faɗa abin da ke kuma gaskiya. Wannan shine. Ba wani abu da misali in ka tattauna dan shi'a zai gaya maka kuma bayan shi abin da sai a cikin littafanka ko a cikin littafansa misali. Wannan shine waqi'ul amr da muke karantawa, cewa ga abin da ya gudana tsakanin sahabbai. Shin masu rubuta nan su me yasa ba za ku ce sun yi zagi ba akai wanda suka rubuta? Kuma malaman ku ne, kuma ba wanda ya sai fito ce a'a wannan ba malami na ba ne, ko ba malamin makaranta ba ne, ko kuma a'a ba sanannen mutum ba ne. Duk manya-manyan wato bayanai da muke ana na mai littattafai ko mai malamai sanannu ne. Ya kamata a ce misali a kun tsakuyi makan ku hukunci ne akan cewa lalle mutanen nan wato gaskiya muna ma zalunta su ne. Na zalunta mu ake yi saboda kuna tsora mana abin da yake mu ban mu ma san da shi ba, ba mu san da shi ba, ba mu san muna zagin sahabbai ba, ba mu san muna zagin matan annabi ba. Mun dai san muna karanta sira, muna karanta tarihi, wannan shi muka sani.
Abubuwan da suka gudana a tsakaninsu.
Abubuwan da suka gudana a tsakanin su waɗannan sahabbai din shi muke karanta ma wato me ake cewa al'ummar musulmi. Kuma mu wasu littafan ba mu karanta su ba, kuma in ce jull littafan da muke karanta ko yanzu ina ga tunda na fara wannan bahasi ban kawo littafi da shi'a ba wanda yake kawo irin wannan aika aikan na sahabbai. Gaba ɗaya littafan na ƴan uwanmu ne Ahlus sunna. Me yasa nake kawo littafan ƴan uwanmu Ahlus sunna? Saboda wato ina bahasin ne zuwa gare su domin ya zamanto sun bi littattafan da suka yi imani da littattafan nasu, suka yarda da su. An lura ko su bisa ga cewa lalle abin nan fa littattafan mu ne kuma a ce aka rubuta. Wala la ina kawo littafi na shi'a na ce gashi, ko da ka nakaltawa dan shi dan shi'an yayi, za su iya cewa ai wannan littafin shi'a ne. To sai muka cewa to bar mu aje shi gefe, sai mu ɗauko naku ɗin wanda kuka yarda da shi ɗin, kuka yi imani da shi ɗin, kuka ce kuma wannan kun sallama akan cewa mai malamai ne, muka karanta muku a ciki. So kuma kuke son faɗa akai? Malam Jamilu.
Lallai dai kam. Lallai dai kam.
Sai mu kira mu ga al'ummar musulmi, ku dawo ku karanta tarihi da kyau. Har yanzu muna faɗa, ku dawo ku karanta tarihi da kyau, musamman malamai da suke ƙin wato faɗawa mabiyansu gaskiya. Wannan fa zalunci ne. Kada ku zalunci.
Shi ne abin da yake da muhimmanci, wato waɗannan littattafan da kuke tsakuro su, kuke zaƙulo su, ya kamata a ce ana koyar da su ne a masallatai.
Ka gani? Sun san su. Ya kamata a ce ana karantar da su gafata malam. Abin da yake bai kai wannan muhimmanci ba, akan jama'a hadith daban-daban ana karantar da su a wato makarantu ko a masallatai. Me yasa ba ku faɗin waɗannan abubuwan? Wanda zai tsira ya tsira da imaninsa.
Ko kuma suna amfani da wancan ka'ida ce da farkon shirin kuka ishara akan ta cewa
Shine kaffa amma shajar bainahum. Alhali babu wani illa, ba wani barar, ba wani dalilin da yake nuna cewa me yasa aka ce mi kaffa amma shajar ma za bainahum, ko kuma kaffa amma shajar bainas sahaba. Babu wani dalili.
Muna da sako daga Malam Gambo Buhari, yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, yan Fatimiya Group suna gaishe da mai gabatarwa tare da babban bako mai jawabi Sheikh Muhammad Ali.
Afwan.
Muna amfanuwa da wannan bahasi, Allah ya karo ilimi da basira.
Amin.
Sako daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma.
Amin summa amin. Muna godiya sosai.
Kuma ina ganin akan makalla kusan dai kamar lokacin namu.
A gaishe da 'yan fada, mun gode sosai.
Yan Fatimiya Group.
Yan Fatimiyya group ko?
Eh.
To masha Allah, ni'mal ism. Ƙwarai kuwa, madalla da wannan suna.
Insha Allah, yake Lokacin namu ma da ya riga ya ƙare.
To ba damuwa Malam Jamilu, ai da yake ba muna gaggawa ba ne ba.
Kusan dai. Haka ne.
Bahasi na nan kwance, in Allah ya ara mana rayuwa da insha Allahu azim zuwa wani sati sai mu tsaya daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah, Allah saka da alheri.
Muna godiya sosai. Amin ya Allah.
Masu kallon masu girma, saboda ƙurar lokaci a nan ne za mu yi bankwana da ku, sai dai ku tarbe mu idan Allah ya nuna mana sati mai zuwa domin ya zama kun kalli ci gaba da kuma ainihin jawabin da shi malam zai sake shiryo mana ko bahasi din da ci gaban waɗannan bahasosi da malam yake gabatar mana. A nan ne muke yin bankwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.